To, barkanmu da dawowa. Dr. Abdullahi Zuru, muna maganan mace za ta bar gidan iyayenta cikin wahala. Ta je ta faɗa gidan namiji, in ba a dace ba shi ma cikin wahala. Wani namijin ba wasa, ba dariya, ba raha, ba abin nan, kawai kamar yadda kace tsakaninsu abu biyu ne. Kawai kwanciya sai abincin da za ta bashi.
Shi ma namijin nan, in ka tara matan nan, matan gidan aure again, bayan 'yan mata da ke gidan iyayensu, tana ganin ta matsu, ita ta nemo mijin ga wanda sharaɗi ne mijin farko kai ma 'yarka, amma mijin nan ita ta yi ta fighting ta nemo shi da addu'an nan da dubarunsu na mata da menene, ta samo shi da ƙyar, kila ma na ƙawarta ne ta anso. Domin me? Don gidansu a bace mata ina miji. Ba fa don tana so. Yanzu tana so ta yi aure ne don an matsa mata a gidansu ina miji. Na biyu, unguwarsu an ce ta ƙi aure. To, ta samo mijin kowane iri ne, ku kuma ba ruwanku, tun da dai babbar buƙatar ku ta yi aure. An miƙa ta. Kila mutumin nan, bari in ɗan ba da wata ƙissa nan guda biyu. Na san uwar da ta ce diyarta ta yi aure ma ta hita budurcin, in an sake ta ma ba damuwa.
To.
One, na san uwar da ta, na san mijin da yake auren mata yana saki, har a garin da yake aka babbashi mata. Amma sai ya koma wani gari, ya je ya ce muku nawa ne kuke buƙata da kuɗin biki da komai, ya bayar a ɗaura aure. Amma saboda situation ɗin da matan nan suke, irin shi ma suna neman shi su aura.
Inna lillahi.
Na ji labarin wani mutum wanda duk ya auri mace ba ta shekara 2 bata mutu ba, amma har yau an ce mana ba a babbashi aure ba saboda dukiyar da yake da. To, saboda Allah, me ya kai al'ummar mu cikin wannan hali? 'Yarka ba makaranta ba, ba kula da ita ba, kana ƙoƙarin ta yi auren, ko me zai faru? Me ya zafi haka?
To amma bari mu koma baya kaɗan. A bayananka ka nuna cewa iyaye su ne suke da haƙƙi auren farko ma misali su yi ma 'ya'yansu. Me yasa iyayen ba sa nemo ma 'ya'yan nasu maza?
Shi ne tambayar da muke ma uwaye yanzu. Me yasa muka ci al'ummar mu ta kai wannan level? Iyayenmu, 'yan shekarunmu da ba su da yawa, iyayenmu ma in ka zo neman aure ma ka ba mace kuɗi ba a baka. Amma yanzu tambaya ake, ya ya zo?
Da me ya zo?
Da me ya zo?
Meye aikinsa? Wane irin mota yake?
Ba tambayar ɗabi'arsa da halinsa da kirkinsa ba. Tun kahin ka san kamar kaza, in ka sa ta cikin ruwan zafi za ka hige ta. Gashin tana tashi duka ko? To haka albarka aure take fa. Wani auren ko da za a yi shi an cire mashi albarka gaba ɗaya. Don haka zaman kawai za a yi shi ne babu albarka.
Wani lokaci kuma muka duba a zamanance a yau, yaran za su ce, "A'a, ni baba wallahi ni ka bar ni in zaɓo da kaina." Kuma a can kuma an gaya mana cewa iyaye su ne suke da haƙƙi su zaɓa ma.
Ka san dalili? Ai lokacin da za ta yi auren ba ta da hankalin da za ta samar mata mijin. Kai ne za ka iya duba hankalin mutum da usulinsa da halinsa da ɗabi'unsa, sauran abubuwa na tunda ɗan adam na canzawa, ko ita ta yi mashi wani laifi ko ya yi fushi ko wani abu, wannan ya rage na zamantakewarsu. To amma yanzu ita za ta samo mijin nan. A je a ɗaura, a taru, a matsa, a miƙa ta. Kamar yadda ka san za ka sayan ma mutum dabba, tafi tafi dai. Babu wani bin kadi ma, har ma ya zo wasu ƙabilun sai su ce ba saki.
Akwai ƙabilun da
To amma ba sakin, amma rayuwar da mutum yake ciki sai ka rasa mace ina za ta sa kanta. To wato ni har yanzu abin da nake blame shi ne duk matsalolin taruwa suke su dawo kan mace. Gidan uba ta baro shi, hatta ƙaran ma mijinta ba ta iya kaiwa gidan ubanta don ta ma hi jin sauƙin gidan mijin da uban. Tunda yanzu misali sauƙin shine nan tana dafa abun da gidanta, ƙila in an yi sa'a to dahuwar da take tata ce ta kanta.
Ko da ba daɗi ita ta dafa abinta.
Ko da ba daɗi Amma to can kuma gidan uban taruwa ake a samo abu da za a rayu. Ko kuma ma shi uban in lalacewar shi ta kai lalacewa yana jiran ta kawo. Kamar misali Kaga mu a gidajenmu da in aka ganki da abun 1,000 ko 500 sai kin yi bayani kwakwara. Ko Sai an bincika.
Kuma sai an je an binciko.
Amma yanzu za ka ga gida, katangar gidansu ma ta faɗi, ko toilet ma in kana ciki ana ganin ka, amma ai gidan tana da waya ta miliyan 1. Ba wai damu kowa ba. Uwa tana ganin ‘yarta ta ci gaba. Uba ba abin da ya dame shi da matsalar cikin gidan shi, abin da ya dame shi kawai in gari ya waye ya fita. Wanda yake da ya miƙa musu, ke uwa ke za ki duddubaru. Su ‘ya'yan ga in suna son jin daɗi, ko su samu samari su kai su gidan abinci, ko su sayo indomie ko wani abu su kawo a dafa. Duk wannan ba ruwan shi da su. In ‘yarsa ta sa mota ka ce ba ka bincike, ya ce Allah ya ba ‘yata daraja. Ka zo kana baƙin ciki Farin jini, ka zo kana baƙin ciki.
Ya ba ta farin jini.
To amma duka dai abun da nake so jama'a su gane, duka abun yana ƙarewa ne sai ya ƙare a mace. Kowa bai ɗaukar laihi nan sai mata, alhali su laihin an yi committing ɗinsu ne ciki. Suna rayuwa ne da wata ƙwaƙwalwa wadda gida ba a sauraren su, alhali halittar su ce ta zo da ƙorafi. Suna da buƙatar su samu wani mutum da za su yi ma kuka, su gaya mashi matsala ta kaza, ya zan yi in magance ta? Ya ce ki yi kaza, ki yi kaza, ki yi kaza, sai ki magance ta.
Masu kallon mu, kafin mu karkare shirin, bari mu anshi wannan sako, alabashi in muka dawo sai mu karkare shirin.